Bayan ɗaukan tsawon lokaci game da rikicin Lawal Triumph da kuma wato gwamnatin jihar Kano da kuma wato malaman ɗariƙar Tijjaniya da suka shigar da ƙara da kuma malamai na sassa daban-daban na Ƙadiriyya da sauran ƙungiyoyi, balma kai har da wasu daga cikin waɗanda ba su yarda da irin da'awarsa ba suka shigar da ƙara. A yanzu haka dai a kotu ta haramta wani umarni ko kuma wani buƙata da shi Lawal Triumph ɗin ya wato buƙata. Wanda a yanzu haka dai kafafen sada zumunta na ci gaba da cewa za a gurfanar da Lawal Triumph ɗin domin yanke masa hukunci game da abin da ya aikata. Tun bayan tattaunawa dai kwamitin shura ta fitar da sanarwar cewa Lawal Triumph bai fa amsa tambayoyin da aka yi masa ba. Wanda kuma kamar yadda muka ce, waɗanda suke ruɗuwa wanda ba jahilai ne ba malamai ba, dabbobi ne ba su da tunanin ƙwaƙwalwar kansu. A'a, kawai ya ba da amsa, ya ba da amsa kamar yadda ya ce haka su za su yi amfani da shi saboda me? Saboda malami ne. Za mu tattauna akan wannan gaban tare da maimaita musu wani maganganu da ya faɗi a cikin karatuttukansa da kuma karatuttukan da aka yi da shi a gaban kwamitin shura da kuma tambayar da aka yi masa shin ya amsa saƙon ko ya amsa sallama, ai wato maganganun ko bai amsa ba. Bari mu fara karanta abin da aka wallafa a shafukan sada zumunta inda suke cewa wato babbar kotun jihar Kano ta yi watsi da wato fatali da roƙon wato da shi Lawal Triumph ya yi wato game da kotun wucin gadi da wato Lawan Abubakar Shu'aibu Triumph ya yi a gabanta game da hana gwamnatin jihar Kano kama shi. Sannan 'yan sanda na jihar Kano da shugaban hukumar DSS ta jihar Kano da kwamishinan wato shari'a na jihar Kano wato yana roƙo akan kar a kama shi da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Wannan shine buƙatar da ya yi. Wanda wannan kotu ta ba da ƙwaƙƙwarar hukuncin cewa gwamnatin jihar Kano za ta iya kama Lawal Triumph sannan kuma a gurfanar da shi a gaban kotu domin a hukunta shi. A nan bayan karanta wannan jawabi abin da na ce shine wannan maganar da zan yi na yanzu yana buƙatar masu hankali ne ba dabbobi ba. Saboda abin da ya sa nake faɗin wannan magana shine akwai wasu mutane wanda bari in ɗan yi bayani game da irin mutanen da za ku gane su. Shi duk abin da malami ya faɗi to baya amfani da ƙwaƙwalwarsa, yana kimshe ƙwaƙwalwarsa ne. Ba zai iya bari wani ko wata ko wasu su ji wato ya ji fahimtarsu ba. Wannan ya sa ko sauraron wani malami ko sauraron wani don su ji ra'ayinsa ko wato dalilansa cikin komai ba za su yi ba. In dai malam ya ce kaza, to komin gaskiyar shi zuciyarsa rufaffiya ce, ba zai ga gaskiyar ba. Ko da za ka jawo ayoyin Ƙur'ani ka fassara ba zai yadda ba. Bari in ba da misali kamar yadda na ce. Na farko in muka auna Lawal Triumph a ma'auni na haƙiƙanin abin da muke so mu auna a yanzu, za mu tabbatar da a zuciyarmu ma za mu ce kai anya Lawal Triumph tsakani da girman Allah, Allah ya sa gaba, manzon Allah yake ƙauna da gaske. Anya yana son annabi a zuciyarsa kuma yana ganin girmansa. Misali kamar yadda na ba da shi ne, an yi na wato ƙwarƙwata aka wuce. Malamai suka zo suka yi ca a kansa aka ce duk hadisin ma ba inda aka kawo ƙwarƙwata. Suka ce ai wai raddi yake yi. Alhalin da bakinsa ya ce ai wai ƙwarƙwatan ma an samu ba komai ba ne. Har yake ba da misali da cewa ai yanzu idan kana yankin nan, yanzu idan ba ka yi wanka ba na kwana 2 sai ƙwarƙwata ya dame ka. Kaga wannan yana gwada menene? Yana so ya jingina wannan mummunan abin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya nuna wai ba komai ba ne. Kaga ɓatan basira da ɓatan hankali. Sannan magana ta gaba shine aka zo aka yi maganar na shayi ɗin nan, nan ma yayi mummunan magana. Aka gama ya zo ya faɗi wata magana wai da annabi yadda aka saukar ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aya yadda zai fahimta haka kowa ma zai fahimta. Saboda Allah ya sauƙaƙa abin. Wai ana so dai sai an gwada muku cewa Allah da ai wato bayi da manzon Allah ɗaya ne, bayi irin mu kara zube da manzon Allah tsaftatacce wanda komai nashi daban ne, yana da girma da daraja fiye da kowa da ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin fahimta da ilimi. Ya fi kowa amma wai ana so a gwada maka manzon Allah kai da shi ɗaya ne. Shi ne yake faɗin wannan magana. To duk irin waɗannan maganganun da yayi idan muka ɗaura muka yi la'akari da shi komai son da kake ma Lawal Triumph za ka fara tuhumar cewa in dai fa kana son annabi, anya wannan yana ƙaunar manzon Allah da gaske a zuciyarsa. Wannan shine magana na farko. A gaba ta gaba da nake so in yi magana a kai shine ai an yi tattaunawa da Lawal Triumph ga waɗanda suke jahilai ne. Ba san me suke yi ba, kawai su in dai an ce malam ya faɗi ya ba da amsa kamar yadda ya ce shi ya ba da amsa to shi kenan gaskiya ne, daidai ne. Wato wanda suke bautar tunanin malamai.
In dai malami ya yi tunani, to kawai ya yarda da tunanin kuma ya yake ko mun gurɓacewarta. Kai ne aka tambaye ka, shin wannan maganar da ka faɗi, ka faɗi 'ya'yan awaki da 'ya'yan tumaki, irin wannan maganganun da ka faɗi, shin akwai wani malami da ya zo zai yi magana a wajen wannan abun, a wajen saitin lokacin da ya zo zai kore wannan hadisin, ya faɗi irin abin da ka faɗi kuma akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Sai ya kama kawo labarin ai wani malami ya zo zai faɗi makamantan wannan, ya ce ai 'ya'yan tumaki ma da 'ya'yan waye ana haifansu da waye, 'ya'yan arna ma ana haifansu da kaciya. Alhalin wannan malamin bai yi magana kan hadisin ba kwata-kwata. Bai yi magana akan abun ba kwata-kwata. Ba maganan wannan abun ba ne yake yi ya faɗi wancan magana. Sannan tambayan da aka yi maka fa shine, shin wanda ya zo, akwai wani malami magabaci wanda ya faɗi 'ya'yan arna ko 'ya'yan tumaki lokacin da ya zo zai kore wannan hadisin, tunda dai hadisin ya tabbata cewa eh, akwai waɗanda sun kore shi. To wanda suka zo kore shi, akwai wanda ya yi irin maganar ka? Shine fa cigiyar da aka yi, kamar yadda aka yi ma Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara. Lokacin da aka zo aka yi masa tsiye, tsiye shi aka yi, shin lafazi da lafazi, kalma da kalma, wannan maganar da ya faɗi akwai wanda ya faɗi irin maganarsa? Shine fa tuhumar da aka yi masa, amma suka zo suka kama wato ainihin yawo da hankalin jahilai, ai ya ba da amsa. Wasu abin da suka kawai shine ya ɗauko wancan littafin ya karanta, ya ɗauko wancan littafin ya karanta. Duk da ya fassara ya yi bayanin abin da ke cikin littafin, mai saurare mabiyin shi ne, masoyin shi ne, ɗan shi ne, ko ma wane ne, in yana da buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa, bai fa ji inda ya ce ai malam wane ya faɗi abin da na faɗi waje kaza lokacin da ya zo kore hadisin ba. A'a, wani magana ya je ya kawo, shi yasa a wajen tattaunawa har wani yake ce mashi cewa ai maganar da ka kawo akwai bambanci da wani ya zo yana magana akan wani abu daban, da bambanci da kai ka zo ana magana akan abun da ake tuhumar ka daban, ka kawo wata magana wanda malamin shi kuma yana magana akan wani abu ne daban. Kaga akwai bambanci. Amma da yake mai bautar ƙwaƙwalen tunanin malamai ne kawai su duk abin da malam ya ce kawai ya yarda, kowane malami ne in dai ba malaminsa ba ne kawai to shi ne malami, shi ne ya yarda da shi, su ne kawai suke irin wannan tunanin. In ana maganar masu bautan malamai, to da ka zo ka samu irin waɗannan masu ƙwaƙwalen, masu wannan tunanin, to su ne masu bautan malamai. Allah Ubangiji ya kiyaye.